A yau Juma'a 28 ga watan Nuwamba ne ake gabatar da jana'izar babban malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda gaggan mutane daga sassa daban-daban suka halarci jana'izar. Daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar akwai mai girma gwamnan jihar Bauchi Dr. Bala Muhammad Kauran Bauchi da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abba Kabir Yusuf. Duka da sauran gaggan mutane sun halarci jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar yadda jana'izar take gudana a cikin wani takaitaccen bidiyo. Sai da gabanin mu saka muku bidiyon ta'aziyar, bari mu fara da wasu bidiyoyi inda wasu daga cikin makusanta daga iyalai da ɗalibai na Sheikh Dahiru Usman Bauchi suke bayanin irin karamun malam gabanin ya bar duniya. Daga ciki yadda aka riƙa ganin Malam Dahiru Usman Bauchi a cikin mafarki bayan mutuwarsa cewa ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Haka zalika daga ciki an faɗi karamar cewa malam ɗin ya ba da labarin cewa duniya ne yana da shekara 102 cif cif a duniya. Wanda shahararren malamin ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan Junaidu Abubakar Bauchi ya faɗi alkhairan Malam Dahiru Usman Bauchi. Duka waɗannan zan saka muku su a jere, daga baya za mu biyo baya da bidiyon yanda jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi take wakana.
Kuma ya haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba wai abin gaba, uwan mai ɗaki da uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Jiya ya kwanta da rana sai ya ganga manzo Allah ya zo, yana suna gaisawa da Sheikh Dahiru Bauchi. To menene kuma yau kuma da safe na sami sakonne sama da 40 wanda sun gan shi tare da Annabi Muhammadu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Abdullahi Ibrahim, limamin kafin alaƙa na babanmu ne, shugabanmu ne, kuma ya amfanar da nan ƙasanmu Najeriya da Afirka da duniya, domin ba taɓa samun wanda yake da 'ya'ya mahaddata Alƙur'ani da jikoki mahaddata Alƙur'ani. Wani aya ne daga ayan Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda Allah ya ba mu, ya ba Musulunci, ya ba Najeriya. Saboda haka muna dole ne Allah ya je ya huta. Allah ya haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masoyin Annabi Muhammadu ne. Wannan ma ya ishe shi, ballantana hidiman da ya yi akan koyar da mutane addinin Allah da kuma shiryar da mutane da tarbiyyantar da yara da manya akan soyayyan Allah da son manzo Allah. Dalilin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wannan albarkan zai shafi Najeriya, zai shafi Afirka. A dalilin wayannan kawai ka ga kama ya mutu ya tafi, la, albarkar shi na tare da mu. Saboda haka Allah ya albarkaci 'ya'yansa da zuri'ansa, Allah ya ba mu albarkacinsu saboda Annabi Muhammadu.
Shehu ya gaya mun sau biyu ko sau uku cewa shekarun da zai yi a duniya shekara 102 zai yi a duniya. Wannan ya gaya mun wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Premier Radio.
Sunana Muhammad Taha Al-Azhari, ni ne kuma mai yada labarai. Duk wata magana na Maulana Sheikh Usman Bauchi ni ne mai yaɗawa. Wallahi ya karamakallahu, alhamdulillah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashi babba wanda ba ta misaltuwa, domin kuwa rayuwa ba irin wanda ba mu gani ba, ya koya mana, ya yi shi a aikace mun gani. Saboda mun yi tafiye-tafiye da shi a mota, a jirgi, ba irin abubuwan da baya nuna mana a ishara. Wani abin ma ba sai ya yi magana ba za mu gane a ishara. Yasa karatu da yawa muka yi a wurin Maulana Sheikh Usman Bauchi. Maulana Sheikh Usman Bauchi yana da shekara 102 yanzu a duniya. Watanni ne kaɗan ya saura ya cika haka. Yanzu haka a halin da ake ciki, tun da ya rasu yau da asuba, yau Alhamis kenan, wurin kusan 5, 4:30 zuwa 5 haka Allah ya karɓi rayuwansa. Mun ta ƙoƙari, dama wasiyan da ya bari shine idan ya rasu a nemi amininsa, abokinsa, sahabinsa Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, ya ce a nemi shi zai masa sallah. To alhamdulillah, tun a lokacin ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sheikh suka tuntubi Sharif Ibrahim Sale, suka ce to fa ga lokacin yayi.
Sharif ya ce to a ajiye lokacin da zai zo, insha Allah zai masa sallah. Wato shine ya ayyana gobe Juma'a, bayan sallan Juma'a zai zo ya ma Shehu sallah. Abinda ba zan taba mantawa ba suna da yawa. Kaɗan daga ciki, wata abinda ba kowane lokaci za a faɗe ta ba, amma lokaci da ne za a iya faɗinta. Shehu ya gaya mun sau biyu ko sau uku cewa shekarun da zai yi a duniya, shekara 102 zai yi a duniya. Wannan ya gaya mun wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Abin kuma Allah ya tabbatar da shi. Wannan wata karama ce babba wanda ba za mu manta, ni kamar ni ta kule ba zan manta da wannan maganar ba. Da su ina magana daga cikin yan uwa, akwai sakataren shi, shi ma ya ce ai ya san shi ma an ga masa irin wannan magana. Ce to alhamdulillah, abu ne na sirri, amma kagan na samu ga wani ma shi ma yi. Amma tun a lokacin na gaya ma wasu yan uwa daga nisa, na ce ku kafa sai da gashi yau kimanin shekara 10 baya fa nake gaya maka. Ya gaya mun wannan, ya sake maimaita mu, ya sake maimaita mu. To alhamdulillah, gashi kuma mun gan hakan ya faru, Allah ya karbe shi a wannan lokaci. Za mu manta da wannan ba. Akwai abubuwa da yawa wanda kamar lokacin da za mu tafi bude masallacin Shehu Ibrahim Nyass a Senegal, Kaulaha kenan. A lokacin, Allah Akbar, ga 'ya'yan shehu, ga manyan-manyan muridan shehu, amma ya ce min, "Ɗaha, kai za ka jagoranci tafiyan nan." Kaga wannan ba zan manta da wannan ba.
Wani shi ke bi ɗakin iyayenmu ya ɗauko yaro ya fito da shi waje saboda a sashi a cikin 'yan uwa almajirai, a tashi a yi sallah asuba tare da shi kuma a yi karatu tare da shi.
Babban karamarsa Ƙur'ani.
Kawai maganar masallaci wannan ai karamarsa ne, ai karaman shehun ne. Ka taɓa tuna za a gina irin masallaci a Bauchi?
A daren jiya din akwai baki da suka shigo daga ƙasar Benin Republic, suka zo ziyarar Shehu da zammar su yi sallar Juma'a.
To Allah ya ga dama ya yi wa shehi duk abin da yake so.
Alhamdulillah, rayuwar shehi dai sai dai godiyan Allah. Mu dai abin da muka sani a rayuwar shehi, musamman mu da muke yaransa, mun ga irin tarbiyyantar da mu, wanda muke godiyan Allah da irin tarbiyyantar da ya yi da mu. Kamar yadda nake gaya wa nake cewa kanne mu yanzu ba san abin da yara wanda lokacin da muke ƙanana muridan shehi su suke tarbiyyantar da mu. Ya zamanto ba a raba tsakanin almajiri da ɗan gida. Cikin gida ko kayi bacci, duk wanda ya wuce kansa ya wuce 10, ko bacci yayi a gida, wani rashin shi ke bi ɗakin iyayenmu ya ɗauko yaro ya fito da shi waje saboda a sashi a cikin yan uwa almajirai, a tashi a yi sallah asuba tare da shi kuma a yi karatu tare da shi.
Babban karamar da Allah ya masa, ya ce shi ya yi shi mutum musulmi mai bin addinin Annabi Muhammadu. Batijjane ɗariƙarsa kenan, ba malike mazhabarsa kenan. Ƙira'arsa da ya haddace Ƙur'ani da ita da tafi shahara shine Warshu. Abinda yake karantarwa, yake fassarawa kenan, yake karantar da 'ya'yansa da almajiransa kenan. Babban karamarsa Ƙur'ani.
Shehu wani irin kyauta ne na Allah, ba kuma fahari ba. Mun gode mu Allah da ya haɗa mu da wannan bawan Allah. Shi tun da Allah shi duk rayuwansa, tun da ya tashi rayuwansa akan ibadan Allah yake, har tun ƙaraminsa, domin tun yana ƙaramin da shi Alƙur'ani gun babansa, kuma daga nan ya wuce daga maganar karatu har aka zo ana kiran shi gangaran, ya zama babu irinsa. Daga nan ya wuce ilimi yana ta yi har Allah ya haɗa shi da Shehu Ibrahim.
Shine wanda a kullum ba abin da yake so kaman ya ga ya yaɗa ilimi na addinin Musulunci da ɗariƙar Tijjaniya. Maulana Sheikh shine wanda za ka zo gidansa kana almajirinsa, shi yake baka abinci, shi zai baka gidan zama.
Kamar yadda na gaya maka, shi kullum abun da zai kawo ci gaban addinin shi damuwarsa. Zai tambaye ka ya sauka, yanzu yara nawa muka samu mahaddata, yanzu nawa ne kaza, a'a makaranta yau kuma ina ku je ku bude makaranta. Duka na dani magana ke tsakanin mu da shi.
Saboda haka ba abin da za mu ga Maulana Shehu, wallahi sai Allah ya saka masa da alkhairi. Duk abin da kuke gani, wallahi sakamako ne na ainihin hidiman da ya yi Wa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da kuma irin abin hidiman da yake wa musulunci. Duk abin da yake ina ai ba muna zuwa ne mu zanna kawai ya ba mu gidajen nasu mu zanna kawai muna sharholiya ba. A'a, saboda kasancewar mu ɗalibai ne masu neman ilimi, shi yasa ya girmama ilimi da girmama Alkur'ani, yasa yake ajiye mu a gidajen nasa muke zanne kawai, ba abin da muke biyansa na kuɗi, wanda ya kai kowace shekara a biya shi miliyoyi a gidajensa.
A duk shekara ba samun fiye da mutum 2,000 wanda suka haddace Qur'ani.
Al'ummatan shehu daga ko'ina, wasu ma daga ƙasashen makwabta, za su ce za su zo Bauchi su yi ziyara, amma suna fata in sun zo su yi sallar Juma'a tare da shehu. A daren jiya ɗin akwai baƙi da suka shigo daga ƙasar Benin Republic, suka zo ziyarar shehu da zammar su yi sallar Juma'a. Maulan mu shehu ya kai sunan Bauchi inda ba wani mutumin Bauchi da ya taɓa kaiwa. To alhamdulillah, ga jawo alkhairai, ga mahaddata Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani. Yawan mutane da suka haddace Alƙur'ani da yawan mahaddata Alƙur'ani da suka shigo Bauchi, duka albarkacin Maulana Sheikh. Wannan muna yi wa Allah godiya.
To Allah ya ga dama ya yi wa shehi duk abin da yake so.
Labarin rasuwan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zo mana kaman wani mafarki ne, mu ma kanmu kaman ba da mu gaskata kanmu ba, saboda yadda muka saba da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ba dare babu rana cikin hadanansa da kulawansa, kuma an saba yada labarai na farfaganda wanda ba na gaskiya ba akan rasuwan shi. To ko da rasuwan ya zo, sai mu ma kanmu muna ce kai, a bincika dai a gani, a bincika a gani, kamar dai bara mu gaskata kanmu ba. To amma Allah shine rayayye wanda baya mutuwa, shine wanda ya halicci halittu gaba ɗaya, kuma shugaban halitta dukkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya koma zuwa ga Allah, shekarunsa 63. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi waz-zunubu kama hiya. Da duniya za ta dawwama ma wani, to da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zai mutu ba. To mun yi istirja'i kuma mun gode ma Allah kuma mun dangana, amma shehi ya tafi da dukkanmu gaba ɗaya, ba mu da wani abu wanda ba na shehi ba ne. To dukka shehi ya tafi da mu gaba ɗaya, sai dai muna roƙon Allah ya raya zuciyarmu.
Da me za ka iya tuna Maulana Sheikh Usman Dahiru Bauchi a bisa dukkan rayuwa da kai da shi? Wani irin wasiya ya fi baka gaba ɗaya cewa ku rungume shi tsawon rayuwar?
To, Shehi Annabi Muhammadu yake tuna mana gaba ɗaya rayuwan shi duka, komai nashi yana kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniya ta masa shaida da sanin Alkur'ani mai ban mamaki, wanda karama za a kira wannan, sannan kuma da tsananin tsayuwa akan gaskiya, sannan kuma da jajircewa da sadaukarwa. Kai idan ka ga ɗabi'unsa kawai ka san wannan karama ce, daga aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Maulana Shehi, Allah ya ƙara mishi yarda, dukan shi gaba ɗaya kamar inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wato Allah ya saya ran muminai da dukiyansu ya ba su aljanna. To shehi shi ya sayar da kanshi ma Allah, ba yi da komai nashi, komai na Allah ne, komai na manzon Allah ne. Kuma akwai hiran da BBC suka yi da shehi, za ka ji irin abubuwan da shehi yake faɗa a kan kansa da kuma wato tsayuwansa da musulunci. Da aka ce mishi menene in ka tuna kake farin ciki da shi, ya ce in na tuna da ni musulmi ne, in na tuna da ni mahaddacin Alkur'ani ne, in na tuna da ni almajirin Sheikh Ibrahim Kaulaha ne, da sauransu. To da ga dukkan alfaharin shi musulunci ne.
Akwai littafinsa, ko in ce baitocinsa da ya rubuta, yana yin wasiya ma 'ya'yansa. Ya ambaci manya-manyan 'ya'yansa da yawa a cikin baitocin, maza da mata, yana musu wasu wasiyoyi. To mu 'ya'yansa ne na ruhi, kuma a muridan shi ma 'yan ƙanana can ƙasa, wanda mu dai tun tasowanmu mun gan shi da girman shi ne, amma kuma muna tafe muna samun albarkan shi, muna samun madadin shi, haskensa yana gudana cikin zuciyarmu da gaɓoɓinmu. To wasiyansa kullum Alƙur'ani ne, wasiyansa gaskiya ne, wasiyansa riƙe manzon Allah ne, wasiyansa kula da musulunci da kula da almajirai gabaki ɗaya.
Shehu ya bar duniya yanzu, mece saƙon ta'aziyyarka ga 'yan uwan musulmi baki ɗaya da ma mabiyan ɗariƙar Tijjaniya?
To, shehi ya koma zuwa ga Allah, amma shehi kaman bai tafi ba, shehi yana nan, saboda kafin ya koma zuwa ga Allah ya assasa abin da ba a samu wanda ya assasa irin wannan abin ba a tarihin malaman musulunci tun daga ƙarni na biyu har zuwa yau. Shehi yana da sawabik da ba a samu wanda yake da irin wannan abin ba. 'Ya'yan shi sama da guda 90 mahaddata Alƙur'ani, yana da makarantun Alƙur'ani sama da 700, wanda suka haddace Alƙur'ani a ƙarƙashinsa sama da 100,000 da kaza, ya shekara 100 da kaza. Duka wannan sawabik ne, mu'jiza ne kuma ko karama ne na Shehu Ibrahim da ya ce: "Wal taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim." To gaskiya shehi ya tafi amma bai tafi ba, yana nan. Ya bar 'ya'yansa mahaddata Alƙur'ani, ya bar jikoki mahaddata Alƙur'ani, ya bar almajirai. Sai dai mu mun san mun yi rashin da har abada wannan rashin mun rasa kenan. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu albarkansa, ya ƙara mana albarkansa, ya ƙara mana albarka.
Sunana Mahmud Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ɗa ne da Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Ya za ka bayyana wannan babban rashi da aka yi a ƙasa baki ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai mun yi babban rashi, amma abin da za mu yi shine sai dai mu gode wa Allah. Sabila da akwai mutuwa kala-kala ne. Akwai wanda zai tafi, in ya tafi hutu ne a wajensa. Akwai wani kuma in ya tafi ba hutu ba ne a wajen shi. To irin tafiya na irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda muna musu kyakkyawan yaƙinin cewa mutuwa hutu ne a gare su, sabila da mutane ne wanda suka yi wa hidima wa Alkur'ani, kuma suka zauna da mutane lafiya, kuma ya ɗauki ɗumbannin jama'a ya zamanto cewa damuwansu shine damuwan shi. Maganan da ya gaya mun ba last tafiyansa Madina da ya yi shine na kira wayansa ban samu ba. To wannan ina ga ita ce na ƙarshe wanda na samu ya kira sunana, ya gane irin wanda dai za ka san cewa wannan da kai ake yi. To ita ne wanda yana Madina na kira shi ban samu ba, sai aka haɗa ni da shi ta hanyar voice note. Ya mun voice note yana ce mun Allah ya bani lokaci ina Kano ina karatu, ya ce mun Allah ya baka karatu mai albarka, Allah ya baka tsoron Allah, karatu na tsoron Allah. Yake ga ya ce cewa sunanka Mahmudu ne, ya dai yabe ni sosai. Wannan gaskiya a rayuwa na gabaki ɗaya ma wannan abun yana ɗaya daga cikin wanda abun da na riƙe a wajen shi, wanda ya gaya mun na ji daɗinsa sosai.
Sunana Muntaka Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ana kirana da Walamma. Ɗaya daga cikin yaran shehi ne wanda Allah ya masa komawa yau. Mun ji dama yanda hali na ɗan adam, in ka saba da abu kana son abu, musamman wanda ya haife ka, komawan shi ka san duk wani mai rai kullum wani alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wani mai rai mamaci ne. Dama shehin ya ga duniyan nan ba wurin da zaka zo ka shirya ka kwanta ba ne. In ka zo wucewa ne, to ko kayan guzuranka ma kar ka ajiye. Shi alhamdulillah mun samu mun yi rayuwa da shi a rayuwarsa 101, mun shi rayuwa tare da shi har shekara 20 da wani abu.
Wannan abun godiya ne, in ba mu gode wa Allah ba za mu kafirce masa ba, don ya karɓa abunsa. Dama shi ya ba mu, ba mu tambaye sa. Rashin shehi ba mu kaɗai ba ne muka rasa shi, garin Bauchi na arewa duka, Najeriya gaba ɗaya, tunda a tarihin duniya a samu mutum kawai ya haifi yara kusan 100, a ce duka yaran nan ba wanda ya bijire ma wannan, ko da yaran duka jahilai ne, wannan kawai wani baiwa ne Allah ya ma. Balantana a ce cikin yara kusan 84, 70 da wani abu duka mahaddatan Qur'ani, kuma duka kowa yana bin magananka har ka koma ga Allah, kowa yana jin shakkan ka, yana son ka, kuma ba wanda ya bijire ma wannan abun, ka gode wa Allah.
Za ta taɓa manta da cikin
Ni dai shekaran jiya kenan da ya rasu. Jiya an gayyaci, ai dama ana aiko gayyatan taro maulidi haka na ƙauyuka ƙauyuka. To sai aka gayyaci, aka aiko da wannan ɗin gayyatan maulidi a nan wai hanyar Kano, one hour away from Bauchi. To sai na je na samu shehi a kunne bayan sallar isha a ɗaki jiya. Sai na ce masa, "Salamu alaikum baba." Ya ce baya da irin ban amsa, amma kuma alamu irin yana responding. Sai yake cewa, "Walan ne, ina wuni?" Sai yake responding da kansa. Sai nake cewa an gayyace mu maulidi, an gayyace mu maulidi a nan hanyar Kano, za mu je da izinin ku. Allah ya ƙara muku lafiya, ya ja kwanan ku, ya kuma ba mu albarkan ku. Sai na shafa hannunsa, na shafa fuska na, na wuce na tafi. To na tafi maulidin, muna kan hanya wurin ƙarfe 2 na dare muka gama maulidin, muna kan hanyar dawowa Bauchi. Aka kira ni aka ce ai jikin baba ya tashi, an tafi da shi asibiti. To ina dawowa direct muka wuce asibiti. Muka tsaya kuma har Allah da ya yi abin da ya yi. Allah ya ji kansa, Allah ya sa na mun ta zo.
Ya samu tarba ne daga mataimakin gwamna a jihar Kano.
Wurin ba shi da yawa, ba shi da yawa. Wurin bai da yawa, wurin bai da yawa.
Okay, to.
Gashi nan sa.
Ga wanda ka bar su suna
Tare suka zo.
Mu ba mutane ba kenan wanda suka zo tare.
Ka musu magana su koma gefe, mu tsaya daga ku riƙa zama meeting, ku riƙa sharing. Yawwa. Kullum ku kuke ba mu aikin muke ba mu hoto da muke shayi da mu
Bari mana wurin kai ni dai ne nan ne ka.
Gaskiya ba ma son kwawaran kafin ɗin nan.
To su da Allah ya kuri, ya kuri Allah, in dai ba wai personal, in ba wai kana jin haushi na ba ne.
Ciki sun suke tare mu ba jira mu suna tare mana wannan.
Ni ne nan.
Kai ne kana
Kai ne kana
Kai ne kai ne mana bacci wani wani crossing the red carpet. Wani yana masa zai ya kai.
You respect yourself. Wanda nake ɗauka ka bani.
Daga baya ba za ka sake mara ba.
So bari ka kana. Let me stand here.
Allah, Allah, Allah. Dala buda. A cika sayo, a cika sayo. Dala ayi baya, ayi baya. A nan buda, a cika sayo, ayi baya, ayi baya. Ayi baya, ayi baya, a cika sayo. Ayi a hankali, a hankali, ayi baya, ayi baya. A gyara sayo. A ba da haɗin kai mai security. A ba da haɗin kai mai security, a buɗe kai. A ba da haɗin kai mai security, a ba da haɗin kai. Duka da abu ne duk na gida ne. Yawwa. A hankali, a hankali. Yayi, yayi, a tsaya haka.
Fatan baki. Ta zama ta sama.